Haife su Salatul Fati aka yi. Shehu Usman Dan Fodiyo shi ne ya jaddada addinin musulunci a nan.
Shehu.
Za su kafarta shi. Wani takarda suka rubuta, ina suka karanta? Duk wanda ya zo da ko masallacin Juma'a ne a kulle shi. Ko masallacin Juma'a ne liman ya ce bai kuma ba a kulle shi ba, a kulle shi, kama shi zan daure shi. Duk wani masallaci da tashi ya kawo ƙiyayya tsakanin musulmi da musulmi, ko musulmi da Kirista, ko kabila da kabila, mai martaba na ba da ko a kulle masallacin, sannan jami'an tsaro ko kama shi ko kawo shi sa shi a yari, ya je wa'azi a yari. Saboda kuna nan ana zaune lafiya, wannan ya kulla nan, wannan ya kwanta a nan, wannan ya kawo kaza, har an kashe mutum kusan yaƙi aka yi.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Babu shakka na yi farin ciki ƙwarai da mahukunta na ƙasar nan suka fara gano inda ainihin matsalar rashin zaman lafiya take, kuma suka fara ƙoƙarin magance ta. Wannan abin da mai girma gwamnan Neja, wannan matakin da ya ɗauka, mataki ne na a yaba masa da kuma a ƙarfafe shi, domin tabbas idan mahukunta suka ɗauki irin wannan tsarin, insha Allah Tabaraka wa ta'ala, za a kawo ƙarshen matsalolin tsaro da suka addabi yankunanmu na arewa. Asalan abubuwan da suka kawo fitintunu irin na su Boko Haram, an sani ba komai ba ne sai abin da na ga Maulana Profesa Ibrahim Ahmad Maqari yana faɗa na cewa wanda ya wajaba a yaƙe shi shine intellectual terrorism, ko kamar yadda ake faɗa a turance, wato mutum ya zo ya ce iya fahimtarsa kaɗai ita ce sawaba, ma'ana ita ce daidai, wanda duk ya saba wa fahimtarsa to wannan ɓatacce ne, wannan ɗan bida'a ne, wannan mushiriki ne, wannan kaza ne. Da wannan da'awar da ta fito da ita, wato ta haifar da abin da yake mafi girman rashin tsaro wanda tarihi ya dawwana a ƙasar Hausa a arewacin Najeriya ya faru, shine fitinar Boko Haram. Saboda haka yana da kyau mahukunta na ƙasa wanda alhakin kawo zaman lafiya yake a ƙarƙashinsu, ya wajaba su tashi tsaye su ɗau matakan da suka dace, irin matakin da gwamnan Naija ɗin nan ya yi na cewar duk wasu wanda za su yi wata da'awa ta kawo ƙiyayya da kawo rashin zaman lafiya a cikin al'umma, to ya kamata a ɗau mataki a kansu. Wannan da'awa da ta fito, da'awa ce da aka ɗora ta akan wato propaganda, yaɗa ƙarya, sharri, ƙage, akan haka aka yaɗa ta. Tun lokacin da ba social media ba, mutum zai shiga ya tara mutanensa a gabansa, ya musu kaset, ya gaggaya musu ƙarya da gaskiya. Muna ganin wani malami a Zariya yadda ya ƙaurin suna wajen shirgawa bayan Allah ƙarya da ƙage kuma ya yada, saboda shi yana ganin iya wannan ne kawai hanyar da zai bi. Hanya ta ilimi ba zai iya yada da'awarsa ba, amma in ya shirya hanyar ƙage da makirci, to wannan zai yada da'awarsa ta nan. Muna kallon ko a yau ɗin nan ko jiya, wani something gidan jaridar can, Triumph ake ce mishi, yanda aka yi hoton AI, wasu 'yan izala makiya Annabi sallallahu alaihi wasallam suka yi hoton AI na wato kabarin maulanmu Sheikh Dahiru Usman Bauchi radiyallahu anhu, suka sa AI yayi sujada, wanda zamani ne na AI, kowa ya san wannan ba wani abu ne. Ga ainihin hoton yadda yake, ga kuma yadda aka sa AI ya sa waɗanda suke tsaye a hoton suka yi sujada. Amma shi wannan da ke kullun laliban da yake, mai zai lalubo na ƙarya ya zo ya ɓata 'Yan ɗariƙa masoya Annabi sallallahu alaihi wasallam. So ba shiri ya ɗau wannan hoton na AI yake ta sharurrukan, duk da ba shi kaɗai ba, wasu ma sun ɗauka. To a lura da suwaye fitinannu, suwaye masu tada fitina. Kullum su su jangwali musulmi, ba ruwansu da kafiri, ba ruwansu da waye, su kullum musulmi shine abokin faɗansu. To a wannan gabar sai na ga wata magana da Abdallah Sale Pakistan yayi. Ina tsammani shine shugaban Izala na Kano, ko in ba shi bane kuma ku mun afuwa. To shi wannan Abdallah Sale Pakistan sai na ga wata magana cewa wai shekara 40 ana faɗa tsakanin Izala da ɗariƙa. Wannan maganar babu adalci a ciki. Maganar Pakistan babu adalci a ciki. A shekara 40 Izala tana faɗa da ɗariƙa dai. Abinda ɗariƙa take yi shine defending take yi. Idan kuka zo kuka ce mana mushrikai, mu ce a mu ba mushrikai bane, mun yadda la ilaha illallah Muhammadur rasulullah sallallahu. In kuka ce mana yan bida'a ne, mu ce a ƙarya ne, mu ba yan bida'a bane, abinda muke yi ga hujjan mu, ga dalilan mu a cikin Alƙur'ani da hadisi. Kuka ce mana mushrikai, mu ce ba mushrikai bane, mun yadda la ilaha illallah Muhammadur rasulullah sallallahu alaihi. Abinda muke yi kenan shekara 40 ake yi kenan, shekara 40 tsakaninmu da ku, amma ba faɗa muke da ku ba, mu ba ma faɗa da kowa, ba ma faɗa da kowa. Abdullah Sale Pakistan, e ka ce shekara 40 ana faɗa tsakanin Izala da ɗariƙa, amma har yanzu ba wanda ya hana wani yin abin da yi imani da shi. Ya kamata a haɗa kai don tunkarar abin da ke damun al'umma. A'a, yanzu ku 'yan Izala, 'ya'yan da suke danganta kansu da ku su ne suka taso yanzu kuma abin da ake kafan lawul mumin kitala, su ne suka sako ku a gaba. Yauwa, ga sunan muna kallo, wannan ya kama wannan malamin na Izala ya zagar ya kafirta shi. Ina kallon wani mai da'awar, yana da'awan cewa shi salafi ne, amma yana kirawo duk manya-manyan Izala yana cewa ko sallama bai halatta a musu ba. So kawai dai kun yi faɗa da mu, ba ku yi nasara ba, shine gaskiyar magana. Kun yi faɗa dawa, kuma haka gaskiya take. Ita gaskiya duk yadda za a kai ga yaƙi da gaskiya za a yi a gama, kuma ita ƙarya dama fure take ba ta yaya. Ana zaune lafiya. Saboda haka da yawan mutane zaka ji ana faɗa, waɗanda suke irin yan neutral ɗin nan, zaka ji suna faɗa yan ɗariƙa suna kafirta yan Izala, yan Izala suna kafirta yan ɗariƙa, kaza kaza. Ba ku mana adalci yan ɗariƙa, wallahi ba ku mana adalci. Ba ma rigima da kowa. Ana zaune ɗariƙa a nan tafi shekara ɗaruruwa ana yin ɗariƙa a wannan ƙasar. Saboda haka zuwa aka yi aka tadda ɗariƙa, su suka kawo musulunci, su suka assasa musulunci. Saboda haka amma waɗannan suka zo bai fi shekara 40 ba suka zo suka ce sai sun yaƙi ɗariƙa, sai sun yaƙi kaza, sai suka yi tayi, suka yi ba sharrin da ba su yi ba, bautan shehunai, bautan kaza, ba abin da ba su faɗa ba. To yau ba abin da yake na ɗariƙa sai abin da ya gaba. Har yau misali ɗariƙar mu ta Tijjaniya, alhamdulillah, tana wanzuwa cewar babu wani mutum musulmi a cikin da'irar musulunci wanda yake da mabiya a duniya kamar Maulan Shehu Tijjani, tare da duk waɗannan yaƙin da waɗannan sukan da ƙarerayin da ake yi, ba wannan. Kuma yau babu waɗanda suka yi wa musulunci hidima tun daga tarihin kafuwarsa wato zuwa yanzu, wanda suka yaɗa musulunci a duniya bayan wucewar sahabbai da tabi'ai, kamar irin yadda sufaye suka yaɗa musulunci a duniya. To amma ku shekarar ku 40 da zuwa nan ƙasar, kuka zo kuka ce duk waɗannan kafarai ne, waye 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 waye. So kaga kenan batun cewa wai ana faɗa Izala da ɗariƙa, a'a, Izala tana faɗa da ɗariƙa shekara 40 ba ta yi nasara ba, kuma ba za ta yi nasara ba. Ba za ta yi nasara ba. So da haka mahukunta, ku tsaya ku yi abin da ya kamata.